Ƙarshen dadiro kashi na 20.
Kallon ya tafi da hankalinta sai ƙarfe 8 sannan ta kashe TV ta dawo falo. Babu kowa sai Lantana da take mopping. Gaishe ta tayi tunda ta girme mata. Lantana ta amsa tana cewa, "Ni ko kin yi min kama da wata ƙawata." Habiba ta yi murmushi ta ce, "Allah ko?" Hira suka fara yi jefi jefi sai ga Hajiya Khadija sun fito ita da Alhaji. A lokacin fuskarsa ɗauke da fara'a. Har ƙasa Habiba ta durƙusa ta gaishe shi, suka amsa mata cike da kulawa. Ta sauka ƙasan kafet za ta zauna, Alhaji ya ce ta dawo saman kujera ta zauna. Zama ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da gefen hijabinta. Sallama suka yi da Hajiya Khadija ya wuce gurin aiki. Bayan tafiyan Alhaji Yusuf, wato Abi kamar yadda Habiba take kiran shi yanzu, Mami ta zauna kusa da ita ta ce, "Habiba, je ki wanka ki shirya. Za mu fita anguwa ne?" Habiba ta faɗi tana tambayar Mami. Mami ta yi murmushi ta ce, "Haba daughter, ai ba sai za a je anguwa ake kwalliya ba. Tsafta tana da daɗi." Ba tare da musu ba ta miƙe ta je ta yi wanka ta sauya kaya, doguwar riga ta atamfa ta sa ɗinkin buba, ta yi kyau matuƙar, duk da yanzu ta daina kwalliyar haukan nan. Ta dawo falo, har yanzu Mami na zaune. Kallonta take cike da farin ciki ta ce, "Ko ke fa kin yi kyau, masha Allah." Nuni ta yi mata da ta zo ta zauna kusa da ita. Bayan ta zauna ta mayar da kallonta ga TV. Mami ta kira asalin sunanta kafin ta ce, "Gobe insha Allahu mai koya miki karatu zai fara zuwa. Ina fatan za ki mai da hankalinki." Eh, ta ce tana murmushi tare da yi wa Mami godiya. Lantana tana kicin tana haɗa girki. Habiba ta ce, "Mami, zan je na taya Lantana aiki." Mami ta ce, "So nake mi hira da ki zauna." Zama ta tana sauraron Mami. Mami ta ce, "Daga yau zan fara koya miki wasu abubuwan da baki sani ba game da ado da tsafta, iya kwalliya, saka kaya tare da kalamai. Duk da ni ma ba wata malama ba ce a wannan fannin, amma ina ɗan ƙoƙartawa." Godiya Habiba ta yi. Shiru ya biyo baya, tura ƙofa aka yi tare da sallama. Cikin haɗa baki Habiba da Mami suka amsa. Ƙarasowa ya cikin falon, ba wani fari ba ne, sai dai ba za a kira shi baƙi ba tunda yana da haske daidai gwargwado. Dogo ne, yana da dogon hanci tare da yalwar saje da gashin baki madaidaici. Sanye yake da kakkiyar shadda light blue ta sha aikin hannu, kansa na sanye da hula, yayin da hannunsa ya kasance ɗaure da tsadaddan agogon hannu silver mai kyau. Yawa kansa mazauni a kujerar da take kallon su. Fuskar Mami ɗauke da murmushi ta ce, "Wa nake gani kamar Abdul? Wata sabon gani." Fuskar sa yalwace da murmushi ce, "Wallahi ni ne anti. Daga ofis ne zan wuce gida, na ce bari na shigo mu gaisa." Ta ce, "Ai ka kyauta." Habiba ta gaishe shi sannan ta tashi ta bar gurin. Tunda ta tashi ya fara kallon ta har ta wuce, zuciyarsa na dawo masa da kamanninta. Mami ce ta ƙwalla ma Lantana kira akan ta kawo masa abinci. Ba jimawa ta kawo masa jollof ɗin kuskus, sai tashin ƙamshi take. A tebur ɗin da ke tsakiyar ɗaki ta ajiye masa tare da kunun zaƙi da bottle water.
Sannan ta wuce. Mami ta tambaye sa ya Hajiya, ce suna lafiya lau. Cikin natsuwa ya fara cin abincin, bai cinye ba ya ajiye spoon ɗin, ya sha ruwa, ya ajiye ragowa tare da cewa, "To anti, ni kam zan wuce, sai wata ran." Fatan Allah ya kai sa gida lafiya ta yi masa, ya wuce. Har ya tafi bai sake ido biyu da Habiba ba, shi kuwa ya so sake ganin ta. Haka kawai ya ji zuciyarsa na ƙaunarta, yana son ta so na gaskiya na haƙiƙa. Sai da aka yi sallah azahar Habiba ta yi kafin ta fito ta ci abinci, sannan ta zauna a falo har aka yi la'asar. Ta koma bedroom ɗinta, daga nan bata sake fitowa. Ta kunna kallo a ɗakinta. Driving Abdul yake yana tunanin ta inda zai tunkari Momi da maganan Habiba. Duk da ya san za ta kira masa rashin kai tunda dai Habiba yarinya ƙarama ce, shi kam a haka yake son ta. Tashi ɗaya Allah ya jarabe shi da soyayyarta wanda babu wani wanda ya san yana yi sai Allah. Sam ya kasa samun sukuni har ya koma gida. Zuwa dare kuwa ya kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali, so yake ya kira Mami a waya ce ta ba wannan yarinya, yana tunanin anya ba za ta kira masa rashin hankali ba kuwa? To ta ce yarinya ƙarama me za ka yi da ita? Tsabar wasuwasi da tunani bai san ya danna namban Momi ba. Ringing ɗaya wayar ta yi, Mami ta ɗaga. Kasancewa wayar tana hannunta. Amsa kiran ta yi tare da cewa, "Abdul, ka isa gida lafiya?" "Lafiya lau anti, dama ina so in miki tambaya ne." Mami ta ce, "To Allah ya sa na sani, ina jin ka." Abdul ya ce, "Dan girman Allah ki taimake ni ki haɗa ni da wannan yarinyar." Ɗif Mami ta yi kamar ruwa ya cinye ta, har ƙirjinta ya fara tsananta buga, ta ce, "Okay, to bari na kira maka ita." Godiya ya mata tare da katse kiran. Mami ta ƙwalla Habiba kira, da sauri ta taso ta fito tana amsa, ta iso gurin Mami. "Akwai wani wanda zai kira ki ku gaisa, dan Allah ki natsu." Habiba ta ce, "To Mami." Tana rufe baki wayar ta fara ringing, sai da Mami ta ja aji Kannan ta amsa tare da miƙa Habiba. Sallama ya mata ta amsa, ya ce, "Tunda na yi tozali da kyakkyawar fuskarki na kasa samun sukuni, don Allah ki amince da ni sannan ki karɓi soyayya ta." Kallon Mami ta don ta rasa abin da za ta ce masa. Mami kuma na sauraron hirar tasu. Cikin ƙasa da murya inda ba zai ji ba ta ce masa ita yarinya ce. Aiko kamar jira yake ce, "Ni ma yaro ne, baiwa Allah, ko akan tsumma kike, ni dai na kamu da soyayyarki. Kuma ke ce irin macen da ta dace in aura. Please ki taimaka min, ki bani dama na dinga kiran ki muna gaisawa." Mami ta ɗaga mata kai. Habiba ta ce, "To." Katse kiran yayi yana kwance a saman katifarsa. Kiran sallar magariba ne ya tashe shi, ya fita zuwa masallaci. Bayan ya dawo ya shiga shashin mominsa. Mami ce ta kalli Habiba ta ce, "Wannan yana son ki, kuma ba ni da matsala da Abdul, domin kuwa kusan halin su ɗaya da Abi. Ko kina da burin sake komawa gurin tsohon mijinki ne, Abu Basir?" Da sauri ta girgiza kai, don idan akwai abin da ta tsana a duniya bai wuce ta ji an kira mata sunansa ba. Tashi ɗaya walwalar fuskarta ta ɗauke. Mami ta lura da haka. Zuwa dare, bayan sun yi sallar magrib da isha'i a dining, dukansu su ukun suka yi dinner. Suka yi hira. Habiba na jin kunyan Abi har yayi ta tsokanarta. Godiya ta yi masa game da mai lesson ɗin da ya ɗaukar mata. Ya amsa yana sanya mata albarka. Ɗakin sai wuce yana tafiya ya ce wa Mami yana buƙatar time, akwai wasu takardu masu yawa da zai ciccike. Ita ma ta yi masa murmushi ta ce, "Baka da matsala sweetheart, ni ma zan yi hira da yarinyata." Hira suka dinga yi bayan ya sun dawo kujerar falo. A hankali Mami ta fahimtar da ita komi game da rayuwa da kwalliya da tsaftan jiki da gyaran jiki, har maganar zumbula hijabi sai da ta yi mata. Sannan ta sake gaya mata, idan kin sa kaya yana da kyau a ce kin ɗauki mayafi kalar ratsin kayan ki sa da takalmi da jaka, ko baki da ko sisi a ciki. Agogon hannu yana sake ƙara wa mace kyau, haka sarƙa da ɗan kunne da warwaro su ma suna taka muhimmiyar rawa gurin gyaran mace. Sosai maganganun Mami suka shiga ƙwaƙwalwarta. Idan ba ku mance ba, Habiba akwai basirar riƙe abu, tana ji ko tana gani. Washe gari da wuri ta yi wanka, ta yi simple makeup, sannan ta yi breakfast. Ƙarfe 10 mai lesson ya zo ya fara koya mata. Tana da sauƙin fahimta duk abin da ya koya mata, haka yasa bata basa ciwon kai ba kamar wasu, sai ta maimaita musu, ita ko nan da nan take ɗauka. Satin su 2 suna lesson ɗin cikin nasara da sa'a. Shi kansa malamin ya shawarci Abi akan a nema wa Habiba makaranta. Abi bai yi musu ba saboda daman yana so sosai ta fara gane baƙaƙen karatu sannan ya sa ta a makaranta. A sati na uku Abi ya gama komi da komi dangane da shigar ta makaranta, sannan ya samar mata direba wanda zai dinga kai ta yana dawo da ita. Maganar soyayyarta da Abdul kuwa tafiya ta yi nisa tare da haɗin kan Mami. Bata ɓoye wa Abi komai ba, saboda haka shi ma ya daɗa ba da goyon baya 100%. Alhamdulillahi, a primary one aka saka ta, inda suka yarjejeniya da headmaster na makarantar idan tana ƙoƙari sosai za su dinga mata jumping tunda ta yi girma a cikin yara. A koda yaushe abin da yake kai ta shi take, ba ta wasa da lokacinta da karatunta, sannan tana da ƙwazo da fahimta. Safiyar yau ta kasance Asabar, ba su da school sai dai makarantar hadda da Daddy yake son saka ta a yau ɗin. Tun asuba ya fita aiki da niyyar idan ya dawo sai su wuce. Ƙarfe 10 tuni sun yi breakfast, ta shirya tana zaune a falo tana kallo. Sallama Abdul ne ya sa ta juyawa tana amsa sallama. A halin yanzu sun saba sosai don yana yawan kawo Mami ziyara duk dan saboda Habiba. Zama a kujerar da ke kallon ta kafin ya ce, "Yau babu magana kenan?" Murmushi ta yi kannan ta ce, "Da farko dai ina kwana?" Ya amsa da cewa, "Lafiya ƙalau abin alfahari na." Ya jefe ta da murmushi. Hira suka dinga yi jefi jefi kamar yadda suke a waya, sai su shafa mintuna suna hira. Yanzu kam ba ta iya, duk da haka ta yi dauriya har suka yi hirar. Ƙarfe 11 Abi ya dawo suka wuce bayan ta yi wa Mami sallama ita da Abdul, kasancewa ta bar su a falo. Yau wata ɗaya kenan haɗuwarta da Abdul. Zaune suke a falo suna hira ita da Habiba. Sallama suka ci cikin ɗaga murya. Da farko Mami bata lura da mai yin sallama ba, haka yasa ta amsa tana daga zaune. Bankaɗo ƙofar da aka yi cike da ruwan masifa, ta turo ɗan kwali gaba ta ƙaraso cikin falon, ƙafarta sanye da takalmi. Ta shigo tana cewa, "Ikon Allah, samun guri. Wato har kin kai matsayin da zan yi sallama kina tsaye kina ji na. Banda kin lashe wa Yusuf zuciya ya ƙi rabuwa da ke, sannan ya ƙi bin umarnina, ai da tuni ina cikin farin ciki, sai dai a ci ai kashi babu kataɓus." Hajiya ta yi magana tana da gatse. Tunda Hajiya ta fara magana Mami ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauraron maganganun da take yi. Gefe guda kuma tana ambato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habiba da ke zaune kusa da ita kamar ta ruga da gudu.
Don lokaci ɗaya tsoron Hajiya ya shige ta. Ni ko na ce idan da na san ita ce mahaifiyar Abdul ya za ta yi? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta dawo kan Habiba ta ce, ke kuma a dangin wa kika zo kika tare masa a gida da baki kamar baƙin mai? Zara idanu Habiba ta yi don ta gama firgita da lamarin Hajiya, ta miƙe da gudu ta haye upstairs ta shiga ɗakinta ta sa key tana mayar da numfashi. Dawowa kan Mami ce ta ce, to ki tabbatar da kin tattara waccan mayyar yarinyar ta bar gidan nan, dan gidan ɗana ba na kowane jaki da alade ba ne. Sannan ina miki albishir da kwanan nan zai ƙara aure. Insha Allahu ina da tabbacin ta fi ki hankali da girmama dangin miji. Sai da ta gama zagaye ta har iyayen Mami kafin ta fice tana huce. Haka take yi, wani lokaci takan zo a wata sau biyu ko sau ɗaya. Wannan kan ma da sauƙi faɗan nata dan bata yi yunƙurin duka ba. Mami ba ta kula, sai dai ta ɗau alwashin duk ran da Hajiya ta sanya hannu ta dake ta sai ta ga gatanta, saboda gaba da baya mahaifinta ya fi yaronta dukiya. Kawai soyayya ce ta Ubangiji ya haɗa su. Bayan tafiyan Hajiya komai ya wuce mata, kasance Mami ba mace bace mai riƙo. Ta haura upstairs gurin Habiba ta buga ƙofar tana kuka. Mami ta ce, Ummi, ki buɗe mun. Cikin sanyin murya Mami ta yi magana, sai da ta tabbatar da cewa muryar Mami ɗin ne sannan ta buɗe tana mayar da numfashi. Ƙarasa ciki Mami ta yi ta ce, Ummi, na san kin tsorata da faɗan Hajiya. Ki yi haƙuri, ni kam na saba da faɗanta, a halin yanzu sam baya damuna saboda wannan karan ma bata ɗebo ƙannenta ba. Sannan ina son ki buɗe kunnuwanki, idan har kin shirya zama tare da mu dole ki cire damuwarta a ranki. Habiba ta ce, Mami, ita ɗin wace ce? Sai da Mami ta yi ɗan jim kafin ta ce, ita ɗin mahaifiyar mijina ce. Da sauri Habiba ta ce, kenan mahaifiyar Abdul ce? Mami ta ce, eh, sai dai dukansu ba su yi halinta ba, halayen mahaifinsu suka ɗauko, don tun kafin ya rasu baya son abubuwan da take, ita kuma ta nuna masa ba za ta daina ba. Habiba ta jinjina kai tare da cewa, Mami, dan Allah duk ran da Abdul ya zo ya kira ki, ki ce ba na son sa. Mami ta zaro idanu tare da cewa, wallahi ban isa ba, tab so kike ga kamar ni ce na hana ki kula sa, baki san sai na baƙin jini ba. Sun koyar da kai ta yi tana mai nazarin maganganun Hajiya, don tun rayuwar da ta yi a gidan su Momi ta tsani husuma, sannan gani take ta gama samun rayuwar jin daɗi saboda har yanzu bata wani saki jiki da Abdul ɗin ba, bare wani abu ya sake.